To yanzu ina so ka ɗau waya ka kira mana mutum ɗaya.
To gaskiya a ciki wanda zan kira a yanzu, wanda na sani, zan kirawo Ibrahim. Na san insha Allah zai mun kaga shi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbadi TV Show. So kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu a nan India. So yau ma za mu kawo muku wani ɗalibi domin mu tattauna da shi kafin mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a faɗin India domin nema musu admission. Ku kasance da mu, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da baƙonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da babban baƙonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Azbadi Mai Bargo, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Bilal Ibrahim Inuwa.
Bilal Ibrahim Inuwa.
Haka yake.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji yau tattaunawar namu tare da Bilal Ibrahim Inuwa. Malam Bilal.
Na'am.
Kana karatu a India.
Haka ne.
A wani state kake a Najeriya? Dan wani ƙasa ne kai?
Ni ɗan Najeriya ne.
Ɗan Najeriya ne kai? Amma na ji kwanaki wani ya ce kana kama da ɗan Sudan ne.
To ka san mu 'yan Afirka ne ai gabaki ɗayan mu, ta iya yiwa.
Ta iya yiwa?
Eh.
Wani kai baka sani ba kuna da wani jinin a Sudan ne.
To ka san ne dai ga nan ga yanda nake, ta iya yiwa muna da wannan jinin.
To shi ke da ba da ba. Kai ɗan Najeriya ne. A wani state kake a Najeriya?
Ina cikin Kano.
Kano. Kano wani unguwa kenan?
Muna zaune yanzu a Farawa Layout.
A ina?
Farawa Layout.
Masha Allah. So kana karatu a India.
Haka.
Ko za ka iya gaya mana wani process ka bi ka samu admission?
Gaskiya process ɗin da na bi na samu admission, da yake ina da yaya a nan. To yayata na yi mata magana, dama ni asali ma ba India dai na so in zo ba. Na so in tafi China ne.
Gaskiya ne.
Saboda ya ɗan fi opportunities wanda mutum zai ɗan samu ya yi business haka fiye da nan.
Eh, gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
To irin sha'anin corona, to sha'anin corona dai ya hana abin da ya kwata-kwata ba su buɗe ƙasarsu ba. To sai ni kuma ga girma dai yana dai ɗan kama mutum dai.
A'a.
Girma yana kama mutum, to dumo ka yi graduate lokaci da baya, kaga ya kamata dai ka jona. Ba ka ce Lallai sai ga abin da kake so shi zai same ka ba.
sosai. Gaskiya ne wannan.
Kawai sai na canza zuciya, kawai na ce to Allah zai zaɓa mun mafi alkhairi.
Sai ka karɓa admission ɗin India.
Na yayata magana, sai na ce to ta duba mun makaranta.
Masha Allah. So yanzu wane course kake yi? A wane makaranta kake a India ma farko dai?
Yanzu dai ina cikin Bhagwan University.
Bhagwan University. Eh, wane course kake karanta?
Ina karanta petrochemical engineering.
Petrochemical engineering. Masha Allah. Lalle ya kamata mu sanarwa da Dangote Refinery akwai babban ɗalibinsa a India, insha Allah yana nan zai gama karatu.
In Allah ya
To Allah ya sa ka samu aiki a can.
Amin ya amin summa amin.
To masha Allah. Ya yanayin karatu a cikin makaranta?
Wallahi alhamdulillah, za su koyar da kai yadda ya kamata. Kuma dole ma za ka fahimta ne duk yanayin nauyin ƙwaƙwalwarka, za su ma abu ne yanayin yadda ya kamata.
Haka ne.
Kowa dai in ya zo dai ba za ka taɓa ji da wani ya samu ya kushe ba.
Wani lokacin ba sa ɗan sauya muku da yaren ƙasa?
Gaskiya ni ba da yake ka san course mu dole mutum ma sai ya yi karatu sosai, ba za ka same su da irin wannan sheet ɗin ba. Za ka gani suna koya ma abu da English, kuma dole mutum zai understanding. Tunda abu ne ma za a nuna ma shi in practical wanda za ka fahimta.
So how long kake a India yanzu?
Yanzu dai gaskiya na tafi shekara na wajen 2 yanzu.
Shekara 2?
Eh.
Ka ce karatu ya yi nisa kenan.
A karatu alhamdulillah wallahi.
Masha Allah. So ko za ka iya gaya mana kalmomi kaɗan da ka sani daga cikin yaren India?
Gaskiya na ɗan san abubuwa da dama. Da dama.
Mafi aksari ka san dai duk wani abu da za a fara koya ma, inda aka ce na yare ne, sun fi koya ma harkar banza kamar zaki.
Sosai ko, harkar banza.
To irin haka ne abubuwan dai da suke dan koya ma, kuma dai ba za a rasa abubuwan da ka sani na wanda za ku dan faɗa da kai da
To ka ɗan gaya mana kamar uku ko huɗu mana mu ɗan ji.
To gaskiya dai na san namaste, na san tumhara naam kya hai, na san kya hua, na san dai ga su nan dai abubuwa
Kalmomi da yawa. Akwai kalmomi da dama a India irin su mujhe pani chahiye, main tumse pyar hai, ko kuma irin su main tumhari aa raha hoon. Duk baka jin irin wayannan?
To gaskiya dai ni ban san shi ba, tunda ka kai wanda ka riga mu zama a gari, dole za ka fi mu iya wa'ansu abubuwan, dole sai dai a hankali.
Gaskiya ne wannan, sai dai a hankali a hankali.
Gaskiya.
Gaskiya ne, amma yaran nasu in dai mutum ya dage, yaran nasu ba shi da wahala sosai.
To Allah ya
Sai dai rubutun ya rubutawan ne dai gaskiya ni kaina ban san yadda zan yi rubutun sa. Wallahi tallahi. Masha Allah. A rayuwarka ta India, na san da dama akwai wayanda kake rayuwa da su, akwai kuma wayanda kana ganin girman su, akwai wayanda kuma suna daidai da kai. So ni ina so ka yi tunani a karan kanka, a rayuwarka ta India, waye zai iya taimakon ka idan ka shiga wani hali? Wani hali ina nufin kana jin yunwa zaka ci abinci, ko kana so ka sa mai a mashin, ko kuma ka fita wani matsala ta same ka, waye kake tunanin zaka iya kira?
Gaskiya suna da dama.
To ina so.
Kaga na farko akwai Sadiq Legend kenan.
Haka ne.
Na biyun shi akwai Arke, kuma akwai Ibrahim, sai kuma karan kanka kai ma.
Masha Allah.
Kai ma za ka taimaka min, na sani.
To yanzu ina so ka ɗau waya ka kira mana mutum ɗaya.
To gaskiya a ciki wanda zan kira a yanzu, wanda na sani, zan kirawo Ibrahim. Na san insha Allah zai mun, kaga shi ne vice president Ajmer.
Vice president. Kaga duk kuɗaɗen mu dama suna hannun su.
To ka gani, kuma dama ana yi ne don su taimaki mutum ai.
Haka ne gaskiya. To shikenan, yanzu ina so ka ɗauko wayanka ka kira mana vice president. Za ka gaya mishi cewa ka je cin abinci tare da abokananka guda uku. So ko kuma ka ce masa kuna jin yunwa irin haka dai, za ku fita cin abinci, kuma gashi gidanku ba abinci ba gas, so kuna buƙatar yan 500 haka, za ku ɗan je ku ci abinci a restaurant.
To shikenan.
So abin da nake so ka tambaye shi kenan.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Uba Ibrahim, ya kake a gida?
Na normal.
Wallahi Ibrahim, ka san wallahi yau ne ga baki ɗaya mun tashi tun jiya da dare, to gidanmu babu gas. To wallahi mun dan fita ne wajen mai dan biryani haka, muna so za mu dan siya abincin mu uku. To shine muke so da Allah za mu tura ma Paytm, da Allah ka sa mana 300, da Allah za mu dan samu mu siya abinci.
Ya yi ba 300 Paytm.
Na'am?
Ko 50 da nawa ce a Paytm ne.
Ban ji ba.
Wallahi ba 300 a Paytm dina.
Ok, to ba
ga 50 da wani abu ce ta Paytm dina.
Wallahi to ba damuwa. Na gode.
To gas, to ka zo gidanmu ka wannan dafa mu abincin mana sai ka kai mu.
A to shikenan, ba damuwa, bari mu musu magana sai mu bar gurin sai mu zo gidan naku. Na gode.
To kun ji yadda muka yi da vice president. So ina kira ga iyayenmu, a wani lokacin mu ɗalibai muna shiga wani hali a ƙasar tamu ta Indiya wanda yakan kasancewa a karan kanmu ba ma iya tambayar abokananmu, sai mun daure mun cije muke iya tambayar abokananmu kuɗi. Wani lokacin ma kuma mun tambaye su ba lallai mu samu biyan buƙata ba. So ina kira ga iyayenmu a su dinga kula da, ko kuma in ce su dinga kula da 'ya'yansu da suke ƙasashe daban-daban domin shiga wani yanayi, kada a ce yaro ya shiga wani yanayi wanda har ta kai ga ya je ya yi abin da bai dace ba. Allah ya samu dace. Masha Allah. So Malam Bilal,
Na'am.
Kana da budurwa ne 'yar India?
Ni ba ni da budurwa 'yan Indiya. Ban ma da ƙawa dai gaskiya, ko ma wani.
A'a, ka dai gaya, ka san dai muna tare da kai, mun san da abin da yake faruwa. Ko kana jin Dama na ji an ce kana tsoron budurwarka ta Najeriya.
Eh mana, ka san gaskiya. Gaskiya dole ne ai. Dole in ji tsoron ta mana.
To ko za ka iya gaya mana me dalilin da yasa kake jin tsoronta da ba ka so ka bayyana mata kana da
A'a, ai wannan kuma ba abun ɓoye ɓoye ba ne ba. Idan ina da wata zan gaya mata gaskiya. Saboda duk abin da za ka yi ka kitsa shi akan gaskiya. Shine magana ta
To amma me yasa kake jin tsoronta ita?
Tsoro ai halak ne ai, saboda ina son ta ai. Duk wanda zaka ke jin tsoron shi ai saboda kana son shi ne ai. In ba na son ta ai kaga ba zan ji tsoron ta ba.
To amma baka ji wata hira da aka yi a Arewa 24 ba kwanan nan?
Na ji hirar da
Idan wasu matan da suka yi kuskure wanda da dama yanzu sun zo sun yi nadama. Idan mijinki bai gaishe ki ba, idan baki gaishe da mijinki ba, shi mai isa ba zai zo ya gaishe ki ba. To kusan kamar yanzu kai matarka za ta iya filin ba za ta gaishe ka ba saboda kana jin tsoron.
A ai wannan kuma ba wai shine yake nufin ta yi disrespecting ɗina ba, ka gane?
Eh.
Ai wai ana cewa kana jin tsoron budurwarka, ba wai ana nufin wai tsoro zai hana ka ka faɗi abin da yake cikin mind ɗinka ya zamanta kai kuma wajen kare mutuncinka ba ne ba ai.
Gaskiya.
Ka gane?
Eh.
Duk abin da ya zamanta wai dan akan budurwa, tabbas me ya ciki? Ni in baki gaishe ni ba, ba zan ɗora a kaina lalle lalle wa lalla sai kin gaishe ni ba. Rayuwa ce. Lokacin kafin aure ki, wa yake gaishe ni? Ba wanda yake gaishe ni. To ba zan ɗora kaina lallan wa lalla sai kin gaishe ni ba.
Kai in dai kana son ta, tana son ka.
Ai in ma tana so na, to kaga dole dole ma za ta gaishe ni ne. Dole za ta gaishe ni. Dama sai dai in ba ta so na ita.
Amma na ji an ce kukan ɗauki awa 2, awa 3 kuna waya.
To ka gani, ita ma that means tana so na kenan. Ba wanda zai ɗauki time ɗin shi haka in baya son ka ya baka yake ka ɗauki awa 2, awa 3 kuna magana da shi.
So kuma na ji an ce kai attajirin mai kuɗi ne, amma kuma a ɓoye an ce wanda ba a gane kai mai kuɗi ne sai sanadin budurwarka ko kuma bukatun budurwarka sun taso ake gane kana da kuɗi.
Wa'ansu mutane, ka gane, ai ko annabi ya faɗa, ko ba haka ba, ka ɓoye samun ka. Ko ni dai na manta kan magana, amma dai ana cewa dai
Ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Ko ba haka ba? Mutane sai suke cewa kana da kuɗi, kana da kuɗi. To ko kana da kuɗi.
An ce fa daidaita sahu uku ne da kai.
A'a, a'a. Mutane dai suna dai faɗa dai.
Ya mutane suna faɗa, ran nan wani ya ce da ya ga account balance ɗinka na Najeriya, ya ce ya ga kuɗi over wajen 3 million.
Allah ya sa to.
Ya Allah ya sa. Kuma ya ce min a gabansa ya ga ka arar da kuɗi kusan miliyan 1 har da wajen 800.
Allah ba ni ikon yi wannan, ai taimako ne. In kana da shi za ka
To kaga yanzu kenan wanda muke zaune tare da su zamu gane cewa kai kana da kuɗi kenan, da gasken ɓoye mana kake.
Ya za a yi ina ɓoye muku? Abin da ya kamata a ce a yi duk ina yi, ai abin da ba a yi ban yi ba ai.
To ba damuwa, Malam Bilal. Insha Allah masu kallon mu, kun ji tattaunawar mu da Bilal Ibrahim. A nan za mu aje tattaunawar namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Asbadi TV Show. Mun gode sosai da amsa gare ta. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya baka wannan budurwar taka.
Amin ya Allah.
Insha
Allah.